Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce zaɓen da aka yi a jihar Anambra bai kammala ba har sai an kawo sakamakon zaɓe na wata ƙaramar hukuma da ba a yi zaɓen a can ba. Babban bankin Najeriya CBN ya ce an samu raguwar yawan jabun kuɗi a shekara ta 2020 da ta gabata. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce ba shi da niyyar ƙara farashin mai, kuma yana da shi a ƙasa kuma wadatacce. 'Yan bindiga sun hallaka mutane shida a Zamfara yayin da suka yi awon gaba da mata da ƙananan yara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 3 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 miladiya, ga cikakkun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce ta dakatar da sanar da sakamakon zaɓe a jihar Anambra sanadin rashin kammala zaɓen a ƙaramar hukuma guda. Hukumar ta sanar da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi 20 cikin 21 na jihar. Sai dai ta ce ba a kammala zaɓe a ƙaramar hukuma guda ba sanadin al'amuran tsaro. INEC ta ce matsalar tsaro ce ta sa ba a yi zaɓen a ƙaramar hukumar Ihiala ba. Kuma sai an kammala zaɓen sannan za a bayyana sakamako na ƙarshe wanda ya yi nasara a kai. Jam'iyyu uku ne ke kan gaba a cikin 'yan takarkarun a sakamakon ƙananan hukumomi 20 da INEC ta sanar. Daga cikin jam'iyyun da suke kan gaba da wato mafi yawan ƙuri'a akwai jam'iyyar wato APGA, sai jam'iyyar PDP, sannan jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Ihiala da ba a yi zaɓen ba a ciki akwai rumfunan zaɓe sama da 300, kuma INEC ta ce sai an kawo sakamakon sannan za ta iya bayyana wanda ya yi nasara a kai. A gudanar da zaɓen gwamna a jihar Anambra a ranar Asabar, kuma an kammala lafiya a mafi yawa daga cikin mazaɓun, sai wasu da aka samu tangarɗar na'ura. Gwamnatin jihar Osun ta kama wani mai shekaru 43 da ya kashe 'yar cikinsa ta hanyar duka. Kwamishiniyar mata da ƙananan yara da walwalar jama'a Olubukola Olabufa ita ce ta sanar da haka a wata sanarwa. Ta ce an kama mutumin mai suna Sanjo wanda ya kashe 'yar cikinsa mai kimanin watanni 2 a duniya. Ma'aikata a hukumar ne suka kama mutumin bayan sun samu bayanan sirri akan abin da ya aikata. Sai dai mutumin ya ce kukan yarinya ce ya sa ya yi mata dukan har ya kai ga yarinyar ta rasa rayuwarta. Sanjo ya ce matarsa ce ta tafi unguwa ta bar ta shi da yarinyar mai kimanin watanni 2 a duniya, kuma ya yi duk abin da zai iya don ganin yarinyar ta yi shiru daga kukan da take, amma ba ta yi shiru ba, lamarin da ya sa ya fara dukan yarinyar. Mutumin ya ce bai daki yarinyar da niyyar ya kashe ta ba, amma bayan yarinyar ta mutu ya binne ta a cikin gidansa. Tuni kwamishiniyar matan ta miƙa wanda ake zargi ga hukumar 'yan sanda a jihar domin faɗaɗa bincike tare da gurfanar da shi a gaban kotu domin a yi masa hukunci. Babban bankin Najeriya CBN ya ce an samu raguwar samun jabun kuɗi a shekarar 2020 a rahoton da ya tattara. Bankin ya bayyana haka ne bayan tattara sakamako da ya samu daga jami'an tsaro, bankuna da wasu hukumomi masu alaƙa da hakan. A wata sanarwa da suka fitar, bankin ya ce a shekara ta 2020 sun samu jabun kuɗi na naira dubu dubu da na naira 500 500 na ƙimar kuɗi naira miliyan 64.71. Saɓanin shekara ta 2019 da aka samu ƙimar kuɗin naira miliyan 84,934. Wannan ƙididdigar da suka yi ce ta tabbatar da cewar an samu ƙarancin jabun kuɗi a shekarar da ta gabata. Wannan na nuni da cewar samun jabun kuɗin ya ragu da kashi 20.80 cikin ɗari. Bankin ya buƙaci bankuna da su mayar da hankali wajen yaƙi da jabun kuɗi tare da haɗa kai da jami'an tsaro don ganin an samu nasarar yaƙi da jabun kuɗin da kuma yawaitar su a cikin jama'a.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a unguwanninku ko yankunanku ta hanyar kira a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce kada 'yan ƙasar su matsa wajen siyan man fetur domin suna da shi a ƙasa kuma wadatacce. Mai magana da yawun kamfanin wato Muhammad shine ya bayyana hakan. Garba Muhammad shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar yau Litinin. Ya ce kamfanin yana da mai da ya haura lita biliyan 1.7 a ƙasa. Ya ce kada 'yan Najeriya su firgita akan ƙarancinsa da ake yaɗawa cewar babu shi, wanda hakan ya sa wasu daga cikin gidajen mai suke rufewa. Sannan ya ƙara da cewa baya ga man da suke da shi a ƙasa, suna tsammanin shigowar man fetur a wato da mai yawan gaske cikin makonni da kuma wanda yake zuwa wata-wata a nan gaba don hana yankewarsa. Kamfanin ya ce ba shi da wata masaniya akan wani yunƙuri da gwamnati ke yi na ƙara farashin man fetur a nan kusa. Sanarwar ta ce kada 'yan ƙasar su matsa wajen siyan man fetur fiye da buƙatar su a kullum domin babu wata alama na ƙarewarsa a nan kusa. Aƙalla mutane shida ne suka rasa rayukansu yayin wani harin da 'yan bindiga a jihar Zamfara. An kashe mutanen a garin Rijiya wanda ke maƙwabtaka da Gusau, babban birnin jihar. 'Yan bindigar sun shiga garin ne a kan babura sannan suka fara harbin mutane, daga bisani kuma suka sace wasu da ƙananan yara waɗanda har yanzu ba a kai ga gano adadinsu ba. Wani mazaunin garin ya shaida cewar akwai da dama da ke asibiti ƙarƙashin kulawar jami'an lafiya a bisa raunin da suka ji a sakamakon harin 'yan bindigan. Mutanen garin sun ce 'yan bindigan sun addabi garin kasancewar babu isassun jami'an tsaro a yankin. An buɗe kafar sadarwar kiran waya a Gusau bayan shafe kusan watanni 2 da suka kasance a rufe domin yaƙi da 'yan bindiga. Duk da kasancewar sauran ƙananan hukumomin jihar sun kasance ba a amfani da layukan kira, hakan bai hana 'yan bindiga kai hare-hare ba. Jihar Zamfara na daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addabe su, wanda hakan ke salwantar da rayuka da dama. Wasu mutane shida sun mutu a sakamakon hatsarin mota wanda ya faru a jihar Bauchi. Motar mai ɗauke da fasinjoji ta Kano Line ta gamu da hatsarin a kwanar Giza Kan hanyar zuwa Jama'are. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar, Yusuf Abdullahi, ne ya bayyana hakan, ya ce motar da ta yi hatsarin na ɗauke da fasinja mutane 21 a ciki. Al'amarin ya faru a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11:30 na safe. Hukumar ta ce hatsarin ya auku ne sanadin gudun wuce sa'a da direban motar ke yi. Tuni mutane shida daga cikin fasinjojin suka mutu, yayin da wasu 15 suka jikkata. Daga cikin mutanen motar akwai mata 14, sai maza guda huɗu da yara biyu mata da kuma yaro guda namiji. Hukumar ta ce gudun wuce sa'a na haifar da asarar rayuka tare da rasa dukiya mai tarin yawa. Sannan hukumar ta hori direbobi da su dinga bin ka'idar tuƙi domin rage afkuwar haɗura a tituna. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin duka na abokan aiki, Ahmad Suleiman, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.